Idan ɗan uwa ɗaya aka bari. Na biyu, idan aka samu ƴaƴan ƴan uwan, ƴan uwan babu su amma akwai ƴaƴan ƴan uwan, kuma za su aiki da iyayensu za su ko a'a sun yi da kenan?
Na'am, su ƴan uwa sai in sun zamanto biyu ko sama da haka sannan su, wai tambayar shine ƴan uwa da suke mayar da wato kasan uwa daga sulusi ya zuwa ga sudusi, idan ɗan uwan kuma guda ɗaya ne fa? Idan ɗan uwan guda ɗaya ne fa? Idan ɗan uwan guda ɗaya ne, idan ɗan uwan guda ɗaya ne, to in akwai uba ya hajjabe shi, ko wannan ba zai rage ma uwa kasanta ba. Idan kuma babu uba, in akwai ɗan uwa, to ya danganta, idan shi asibi ne, shaƙiƙi ne ko li'abi, to shi zai zama to asibi. Idan kuma li'ummi ne, to zai samu sulusi, a'a, zai samu sudusi. Amma ba za su rage kason uwa ba sai in sun zamanto jama'a, sai sun zamanto biyu fa akthar. Na'am. Ƴaƴan ƴan uwa, ƴaƴan ƴan uwa, in dai akwai ƴan uwa, in akwai ƴan uwa, su ƴaƴan ƴan uwa ba sa yin aikin ƴan uwa. Idan ƴaƴan ƴan uwa ne, ba za su rage ma, ba za su mayar da, ba za su yi hajabi ga mahaifiya ba, ba za su yi hajabi ga kakarsu ba, ba za su rage ma kakarsu rabanta ba. Na'am. Na'am.
Mutumin da ya mutu ya bar mace da suna, idan ta haifi wannan suna, idan har ya yi kuka zai ci gado ko dai sai ya rayu?
In dai ya yi kuka zai ci gado. In dai an haife shi da rai ya yi kuka, to zai ci gado. Na'am, alaikum salam. Amma in dai, amma ta yaya za a yi an haife shi ya yi kuka sai ya rasu, sai dai shi a ci gadonsa.
Shi ne ma'ana uwarsa ba ta ci gado.
Eh?
Mahaifiyarsa ba ta ci gado.
Mahaifiyarsa za ta ci gadonsa, eh. To kai kana magana zai ci gado ne. Eh, mahaifinsa ya rasu, wato idan mahaifinsa ya rasu ana da cikinsa, sai aka haifa da shi, saboda haka za a sa shi cikin wanda za a raba ma gado. Sannan su kuma sai a duba a ga suwaye magadansa, nasa kason sai a ba su. Na'am.
Da aka yi a baya.
Eh.
A wajen gadon uba da ya.
Eh.
Mutum ne muke bar uba da ɗansa.
Na'am.
Mutum ne abin da muke a baya. Mutum ne muke bar uba da ƴarsa. Sai aka ce za a ba ƴar rabin dukiya. Sauran dukiyar sai a ba uba. Me zai hana a ba ayar? Aka kasa dukiyar gida shida. A ba uba kaso ɗaya. Ita ƴar a ba ta ita ma kaso. Sauran biyu sai a ce ga shi wannan gadon da aka ba za a wannan layin ba.
Sauran biyun wa za a yi baba? Eh?
Wanda za a ba sai a ce ga shi wannan bai tashi da asibiti ba wai.
Wai a ce ma uban ya ci da asirci? A'a, ba su ce haka ba. Shi asirci zai ci, ba zai ci da farali da asirci ba, baya ci da farali da asirci. Yana ci da farali ne kawai idan cinsa da asirci zai sanya shi ya samu kasa da sudusi.
Aka ce wannan ya fita misalin.
Na fahimci abin da kake nufi, kai so kake a ce wannan rabin nasa sai a ce masa to sudusi farali ne, kuma sudusani ɗaya sauran sudusin guda biyu asirci ne. A'a, su malaman fara'id ba su ce haka ba. Isa suke zai ɗauka bitta asib in dai ya zamanto a sudus fa ma fauka, kamar yadda Malik ya faɗa a cikin nan.
Sannan lafazin walad a nan bai haɗa maza.
Na'am.
Sannan lafazin walad a nan bai haɗa mace da namiji ba.
Ya bai haɗa mace da namiji ba.
Ya ce wal abu fi kulli wahidin minhum ma taraka.
In kana lahu walad. Eh.
Sannan a nan walad ɗin namiji yake nan maza.
Na'am. Aha, na fahimci iskalinka. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Walad inda ake nufi a nan ana nufin walad zakar, namiji. Eh, ana nufin namiji a nan. Ai ka gama ko Malik ma a cikin Muwatta abin da ma ya faɗa kenan a cikin bayaninsa. Kawo ka ga me lafazin yanda Malik ya faɗa.
Idan namiji ne, tunda in namiji ne shine a lokacin nan uba yake gado da farali, tunda ɗan ya zamanto shine asibi. Eh? Kaga ka gani ya ce in taraka almutawaffa waladan aw walad ibnin dhakaran fa innahu yufradu lil ab as-sudus faridatan. In ya bar ɗa namiji banda mace. Hasan Malik ya faɗi wannan. To bari mu karanta wanda suka rubuto, kar su a hana su. Wannan yana tambaya ne, wai ai masa bayani, sa'idu bi bayan ma huwa al-aun wa hal yataqaddamu al-kabir ala as-saghir fi kulli al-ahwal inda akhdhi an-nasib. Na farko dai al-aun zai zo mana yayin da za mu zo yadda za ake kasan dukiya. Yanzu muna bayanin ashabul furud ne, masu farali. Sannan batun kaddamar da babba akan ƙarami, ai ban yi wannan maganar ba. Ba inda aka ce a kaddamar da babba akan ƙarami, in dai masu farali ne daidai suke. Ai shi yasa ake aul din. Inda ba a aul, inda ba a yi aul ba, inda ana kaddamar da babba akan ƙarami, ba a buƙatar aul. Sai a ce to an fara da manya, manya sun ci, manya sun cinye dukiya, saboda haka ku ƙanana ba ku da komai. To sai wannan kuma ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, ko zan iya samun takaitaccen bayani akan waƙafi, kuma dole ne ya zama daga wasiya ko mutum zai iya bayarwa tun yana raye, ko malam yana da iyaka ne daga dukiyar mutum? Ba zai yiwu ba ne maka bayanin waƙafi a cikin wannan darasin, amma dai waƙafi baya daga cikin wasiya, baya daga cikin wasiya, duk da yake mutum zai iya yin wasiya da waƙafi, amma waƙafi daban wasiya daban. Mutum zai iya yin waƙafi yana da rai, kuma zai iya yin waƙafi ya rataya shi da rasuwarsa ya zamanto a matsayin wasiya. Sannan yana da iyaka ne daga dukiyar mutum. In mutum ya waƙafi ya fitar da shi daga dukiyarsa, ba zai kyauta da shi ba, ba zai sayar ba, ba za a bayar ba, ba kuma za a ci gadonsa ba. Ya riga ya fitar da shi daga cikin dukiyarsa. Shine ma'anar dama waƙafi ɗin. Shi yasa ake kiransa hubusi, bi ma'ana alhabs, ya tsare dukiyar cewa ba wanda ba za a taɓa ta ba, ta zama ta Allah.
Wannan iyaka ɗin kamar ina ganin yana nufin kamar wai ko ba zai iya ba da ko kaza na dukiyarsa ba wakan gadon waƙafi.
To in yana nufin kai ka fahimci cewa wato akwai iyaka da zai sa na waƙafin na kuɗinsa da zai iya waƙafi da duk dukiyarsa in yana cikin lafiyarsa. Ai kamar kyauta ce, za ka iya yin kyauta da dukiyarka gabaki ɗaya in kana da rai, gabaki ɗaya za ka iya kyauta da ita in kana da lafiya kuma kana da rai. In kana da lafiya, in baka da lafiya ne shine tasarrufinka aka iyakance shi zuwa sulusi kawai. Amma in kana da lafiyarka da hankalinka, kana da ikon kai abin da ka so da dukiyarka, in dai ba almubazzaranci ba ne. Sannan malam, mace ce ta rasu bata bar kowa ba sai ‘yar uwarta mace, sai kuma ‘ya'yan wasu ‘yar uwa da ɗan uwa waɗanda suka riga ta mutuwa. Malam, yaya rabon gadon zai zama? Allah ya saka malam da alkhairi. To ka zo a yi maka rabon gadon wannan, ai ba zai yi ba a fatawa. Ku dai mai bayanin ashabul furud din, kada ku ringa kawo mana daidai ku kuna son daidai ku, ku zo ku sa abin nan, sai ku zo ku same ni. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya ƙara malam lafiya da kwanciyar hankali, amin. Ya ce tambayoyina su ne, ya mutum zai gane an fitine shi a addininsa? E, fitina a cikin addini shine ka samu abin da zai sanya maka shubha da rikici a cikin addini, ya zamanto kana aikin bid'a kuma ka kasa ka ƙi tuba daga aikin, ya zamanto babu abin da kake yi sha'awa sai aikin bid'a, sai aikin saban Allah. Ka rinka bin yan shi'a kuna ta yawo a cikin, kuna ta yawo da baƙaƙen kaya, wannan fitina ce a cikin addini. Ka sha wahala kai ko ka bi su ku yi tattaki, ku yi tattaki ku tafi daga nan har Zaria a ƙafa.
Menene? Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wannan shine fitina cikin addini. Ya daga cikin fitina cikin addini ka fitunu da sabo da ba za ka tuba da shi ba. Kamar mutum ya fitinu da saban zina, ko ya fitinu da saban neman maza, ko mace ta fitinu da saban neman mata, ko makamancin wannan, duk yana daga cikin fitina a cikin addini. Ko mutum ya fitinu da ƙarya, ba yadda za a yi ka zauna da shi sai ya yi ƙarya, kuma yayi ya daina ƙarya ba zai iya ba, ta zamanto masa jikinsa. Wannan fitina ce cikin addini. Ko ha'inci, cewa ba yadda za a yi. Kusan akwai waɗansu da suke da fitina kan cewa su komai wadatar su sai sun yi sata. Kawai su haka Allah ya yi su, wato su fitinar da suka haɗu da ita kenan, ba sa buƙata, amma suka ga dukiya ko kanti suka shiga sai sun yi haka, sun yi haka, sai su ɗauki abu sa a jiki. To wannan tana daga cikin fitina a cikin addini. Allah ya kiyashe mu. To mutum ya zai gane Allah yana fushi da shi? Sai dai ka nemi tsarin fushin Allah, ka nemi tsari daga fushin Allah. Wannan kana so ka ce za ka gano abin da ke wajen Allah ne? To kai dai ka nemi tsari daga fushin Allah. Kuma akwai abubuwa waɗanda Allah ya ce wanda yake yin su Allah yana fushi da shi, to ka guje su. Ba lallai ne in ka yi su din Allah zai fushi da kai ba, domin Allah mai gafara ne, zai iya karɓar tubanka, zai iya buɗe maka ƙofar tuba yanda zai zama to fushinsa ba zai hau kanka ba. Amma ka guji abubuwan da suke kawo fushin Allah jalla wa'ala, kamar gaba da bayin Allah, wanda duk yayi gaba da bayin Allah, Allah ya sanar da shi cewa Allah yana faɗa da shi, Allah shi ma yana gaba da shi. Kamar cin amana, innal ladina yashtaruna bi ahdi Allahi thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Wannan yana daga cikin abin da yake ka sannan a abin nan mutum yayi zance wanda yake ya sakin bakinsa akan abin da yake zai faɗi da Allah baya so, kalma ta fushin Allah wanda za ta jefa shi nesa a cikin wutar jahannam. To wannan kuma menene haƙoƙin dangi akan mutum? Zumunta shine ka sadar, ka ci gaba da wato dukkan haƙƙin da Allah ya ɗora ma musulmi akan musulmi, to na ƴan uwa ya fi ƙarfi. Kun ga haƙƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi shida ne ko? Idan ka gan shi kai masa sallama, idan ya rashin lafiya ka ziyarce shi, idan ya mutu ka bi jana'izarsa, idan ya nemi nasiharka kai masa nasiha, idan ya atishawa ka yayi hamdala ka ce yarhamukallah. Sannan idan yayi maka magiya, idan yayi maka magiya akan abu to ka amsa masa. Ibrarul muqsim, in ya ce maka lalle dan Allah kai mun kaza, na hada ka da Allah kai mun kaza, to kai masa. To waɗannan haƙoƙi na musulmi a tsakankanin su da juna, to tsakankanin su da ƴan uwa ya fi ƙarfi. To yana daga cikin kuma sada haƙƙin zumunci din cewar yayin da za ka yi ihsani na kyautatawa, na taimakawa, na bayarwa, to ya zamanto kan cewa su za ka ƙaddamar, su ma wato ya zamanto kana yi musu, kana su za ka ƙaddamar, su za ka sadar da su da alherin da za ka rinƙa yi. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a, wanda annabinka sallallahu alaihi wasallam ya mana bisharar cewa kana karɓan addu'a a cikinta. Allah ka karɓa addu'o'inmu, Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka ba mu abin da muke roƙonka. Allah magabatanmu Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, wanda ba su da lafiya Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Ƴan uwanmu da danginmu da wanda suka yi mana wasiya kan mu nema mu musu addu'ar Allah ya ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu larura da su ma suke neman yayewar larurar su suka yi mana wasiya mu nema musu yayewar larurar su.
Allah, muna roƙonka ka yaye musu larurarsu. Allah, mu kuma ka amintar da mu, ka ba mu lafiya da ingantacciyar lafiya. Allah, ka tsare imaninmu, ka tsare lafiyarmu, ka tsare dukiyoyinmu, ka tsare iyalanmu, ka tsare zurriyarmu, ka kare mu da kariyarka. Allah, muna roƙonka ka amintar da mu daga fitina a cikin addininmu. Allah, kakka fitine mu a cikin addininmu. Allah, ka kare mu da kariyarka ya rabbal alamin. Allah, akwai waɗanda suka nemi mu musu addu'a akan buƙatu nasu na alkhairi, Allah ka biya musu. Akwai waɗanda aka yi musu haihuwa, su ma suna buƙatar, suna roƙonka ya Allah ka sanya albarka a cikin zuriyarsu. Allah, ka albarkace su akan abin da ka ba su. Akwai masu neman haihuwa, muna roƙonka Allah ka ba su zuriya tayyiba. Akwai masu neman aure, Allah, maza da mata, muna roƙonka Allah ka haɗa su da na kirki. Allah, ka haɗa su da na kirki, ka yassare musu yin wannan sunna ya rabbal alamin. Allah, waɗanda kuma ba su, waɗanda masu neman addu'a kan aiki da suke nema, muna roƙonka Allah ka ba su. Allah, ka buɗe musu ƙofofin falalarka. Allah, ka yaye mana fitinar da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Allah, ka yaye mana fitinar rashin zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah, ka baddala mana halinmu daga tsoro zuwa aminci, ka baddala mana halinmu daga kunci zuwa yalwa. Allah, ka baddala mana halinmu daga takura arziki zuwa ga yalwar arziki ya rabbal alamin. Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Allah, ka taimaki shugabanninmu. Allah, ka yi musu jagora akan tsayar da adalci. Allah, ka taimake su wajen kyautata rayuwar al'umma da kyautata halin wannan ƙasa da muke ciki. Allah, kuma ka ba mu shugabanni nagari. Allah, ka ba mu shugabanni nagari lokacin da za a yi zaɓen da ke gabanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم لا قابض لما بسطت، ولا باسط لما قبضت، ولا مقرب لما باعدت، ولا مباعد لما قربت، ولا هادي لمن أضللت، ولا مضل لمن هديت، ولا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يزول ولا يحول. اللهم إنا نسألك الأمن يوم الخوف، ونسألك النعيم يوم العيلة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، غير خزايا ولا نادمين ولا فاتنين ولا مفتونين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.